الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته وجميع من والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka, yammaci na ranar Asabar 18 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga darasi na shida cikin karatun wannan littafi mai albarka na Alfiqhul Islami, darasi na takwas a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Alfiqhul Islami a ƙarƙashin silsila ta wannan daura ta cikin wannan masallaci na Ubay bin Ka'abin da ke UDB Road, Tarauni. Za mu tashi mabadi alfara'id, mabadi wa ilmi alfara'id. Alfara'id shine gado ko kuma farilla ta gado. Alfara'idu jam'u alfarida. Alfarida shine farilla ta gado, wato wani haƙƙi farlantacce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce alfara'idu fil lugha, fara'id a yaren Larabci jam'u farida, nan mu ƙara kasara yasa jam'u faridati tin, jam'u faridatin jam'i ne na farilla. Wa tutlaqu al-farida, a Larabci ana furta kalma al-farida ala iddati ma'anin, a bisa ma'anoni masu yawa. Minha, daga ciki, al-muqaddaru, duk abin da yake an kaddara shi, ma'ana an faɗe shi da wani kadari, da wani gwargwado, mikidari, to sunansa shi ma mai fardu ko farida. Kamar faɗin Allah ta'ala, nasiban mafruda, wato rabo abin kaddarawa, ai muqaddaran. Wasilahan, a fasarar malamai, ilmun yu'rafu bihi, wani ilimi ne da shi ake sanin kaifiyatu tawzi'i tarika, yadda ake raba kayan gado. Wasilahan, a istilahin malamai kuma, ilmun, wani ilimi ne yu'rafu bihi, da shi ake sanin kaifiyatu tawzi'i tarika, yadda ake raba kayan da aka bari na gado. Tarika shine abin da aka mutu aka bari na gado, ake raba su ala mustahiqiha, a bisa waɗanda suka cancance ta, ma'ana a bisa wanda suke da mai haƙƙinta, kamar yadda Annabi ya faɗa, alhiqul fara'ida bi ahliha, fama abqatil fara'idu fali aula rajulin zakar. Tayyib, malam yace mawdu'uhu, mawdu'insa, ina ilimin gado yake shiga? Ce huwa tarikat, shine kayan da aka bari na gado, mana dukiyar gado. Samaratu, menene advantage, wato fa'ida ko important na karatun karanta ko sanin gado? Isalul huquq, dan a san yadda za a isar da haƙoƙi, ila zawil huquqi, zuwa ma'abota haƙoƙin, min alwarasa, daga cikin magada. Don ba wannan ilimin hakan ba za ta yiwu ba. Wadi'uhu, wanda ya sanya wannan ilimi, wanda ya shar'anta wannan ilimi, wane ne? Shine huwa Allah subhanahu wata'ala, shine Allahu subhanahu wata'ala. Fi kitabihi karim, a cikin littafinsa mai karamci, haisu tawalla subhanahu, ta yadda Allah tsarki ya tabbatar masa ya jibinci qismatal mawarisi, raba gadan, binafsi, da kansa. Illa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai dai cewa annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kad bayyana ahkamahu, annabi yayi bayanin gado da kansa. Haka ne ko? An samu wasu cases din ko wasu mas'alolin da manzon Allah da kansa ya bayani ba a same su a Qur'ani ba. Yasa kada ka ce gado kadai Allah ne ya faɗe shi kadai. Allah ya faɗi gado, ya faɗi usul ɗinsa da wasu manyan ahammul masail, amma an samu manzon Allah ya bayyana wasu abubuwa, domin daman ita sunna tana zuwa ta yi bayanin Qur'ani ne, sannan kuma ta mai ta ƙara wato akan wasu abubuwan da Qur'anin yake bai wato wadda su ba, tunda ita ma sunnar wahayi ce kamar Qur'ani. Wa qada fi ba'd al-masaili, annabi ya zartar da hukunci a cikin sashin wa'insu mas'aloli, bi sunnati, da sunnansa, a cikin sunnarsa. Istimdadu, ciro shi daga ina ka ciro ilimin gado? Tustamaddu ahkamuhu, ana ciro hukunce hukuncensa, min alkitabi was sunnati, daga littafi da sunna, wa ijma'i, ainihin din a gyara kasara za a yi mata, wa ijma'i adaf ne ba wa ijma'u ba.
Wa ijma'i sahabati, da ijma'in sahabbai. Hukmuhu, hukuncin ilimin gado. Amma ta'allumuhu fa huwa fardu kifayatin, koyansa farilla ce ta isarwa. Idza qama bil ba'd al kafi saqata 'an al ba'd al baqi. Yace wa amma al amalu bihi, amma ai aiki da shi ba inda tawrisi, yayin bayar da gado, fa huwa wajib. Duk wanda ya san wani abu ko duk wanda gado ya zo ko matsala gado ta tashi a tsakaninsu, to dole a bayar da gado ga wanda duk Allah ya ce a bawa, kuma a bisa yadda Allah ya ce a bawa. Hakan shi kuma fardu ainin ne, wajib. To abinda malam bai kawo ba shine bai kawo mana mashru'iyatu ba ko shar'anta shi. Allah ya shar'anta shi. Allah ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Wannan aya ita ta tabbatar da cewa gado akwai shi. Da ba gado, sai dai kurin a san mutum kafin ya mutu, kafin ka rasu zaka ce wani ka sani a cikin yan uwanka da iyayenka, sai ka ce a dinga ba a ba su wani abubuwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Da aka Allah ya ce an rubuta muku duk wanda ya zo mutuwa ya ce ga abin da za a ba baban shi, ga abin da za a ba maman shi, ga abin da za a ba wan shi, kanin shi, ƴaƴansa da shauransu. Daga baya sai Allah ta'ala ya goge wannan tsari, kamar yadda zo a cikin hadisin Abi Umamata, inna Allah qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Daga yanzu kada ƙara wasiya ga mai cin gado, kurin ka mutu, wanda dai yake da haƙƙi a kanka zai ci gadon ka, baya buƙatar wata wasiya ko wani maganganun ka. Ka ja baki ka yi shiru, ka cika. Idan ka cika shi kuma sai ya tsaya tsayuwar daka ya anshi abin da zai ansa. Allah ya bashi, ya sallame shi, ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Da wannan aya ta sauka lirrijali nasibun, kaga ai ba faɗi gado ba. Bayan ma ta sauka ba a faɗi yadda za a raba gado ba sai daga bisani. Dan a bayanta wa nasiban mafruda mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruda. Na wa idza, sai Allah ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai kuma Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ya ƙara cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sai kuma Allah ya ce mai yusikumullah. To da wannan ayoyin aka kafa hujja ashe ta'khirul bayani an waqatil haja an waqati ghairil haja yajuzu. Kaga da aka saukar da ailin rijali nasibun, ai an wannan mashru'iyatul fara'id ne, an shar'anta akwai gado. To amma an kasa ya za a bada gadon a lokacin ba buƙatar haka. A lokacin so ake a tabbatar cewa a yanzu za a Allah ya shar'antar da sabuwar doka daga sama cewa za a dinga bawa maza gado, za a dinga bawa mata gado. To wani namijin kuma ya me za a ba namijin, wace macen kuma ya za a ba macen? Sai da yusikum Allah ta sauka. To shine Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an ya faɗa ƙarƙashin wannan aya, yace kenan wannan ka'ida da malamai suka ce ta'khirul bayani an waqati ghairil haja yajuzu, amma ta'khirul bayani an waqatil haja ne la yajuzu. Yawwa, wannan haka yake. Akwai abin da zaka iya faɗarsa a dunkule, ba buƙatar yanzu ka fahimci, ba buƙatar sai ka fasa shi, lokacin fashin bakin zai zo. To wannan ta'khirul bayani kenan, babu laifi insha Allah. Daga cikin sunna kuma da take tabbatar da shar'anta gado, hadisin Abdullahi dan Abbas, alhiqul fara'id bi ahliha. Manzon Allah ya ce ku riskar da gado ga wa ahalinsa. Fama abqatil fara'id, abinda gadon ya rage, falil aula, abawa wanda ya fi cancanta, shine rajulin zakar, namiji, mutum namiji. Da ya ce rajul, abin da yasa ya ce rajul, wani zai ɗauka rajul aka ga sai babba wanda yake mai shekaru ko, sai aka ce zakar, to ko mai shan mama shi ma za a bashi. Ta'asibanci kenan, ta'asibi, at-ta'asibi bin nafs, namiji ne ko da yake, to da mai shan mama da kuma tsoho duk ɗaya ne a ɓangaren ta'asibi. Shi yasa ba dan hadisin ya ce falil aula rajulin, ba dan ya ce zakar ba, to da ban da ƙarami sai baligi. Sai ce rajulin, sai ce zakarin. To shi kuma lafazin zakar ya to yasduqu ala madha? Ala tifli wanda ake shayarwa kenan, kuma wa ala madha? Wa ala al-kabir shaykh. Na'am, al-fara'id. Sai malam ya ce Hukmuhu mun yi shi ko? Alhuququl muta'alliqa bi tarika, kana mutuwa wasu haƙoƙi sun hau kan gadanka, ga su kamar haka. Na ɗaya, addiyunul muta'alliqa bi aini tarika, basuka waɗanda suke da alaƙa da wannan idaniyar ita, wato wannan kayan gadon. Akwai wanda a cikin kayan da yake yi akwai na me na bashi. Misali kamar in filaye ga sayarwa, akwai filayen da ma na bashi ne ya karɓe su. In abin hawa ne, in kaza ne, kayan da yake siyarwa su kayan, ma'ana su akwai kayan wanda su ɗin hakan sa hakan na bashi ne karɓo, sai in ya gama zai ba da kuɗin su. Shine ake kira bashi wanda yake mai kenan, wanda yake sananne. Su ne al-duyunul muta'alliqa. Akwai ad-duyunul mutlaqa, akwai kuma ad-duyunul muta'alliqa bitarika. To su irin wannan sai a kwashe su, sai a maiwa da masu su. An fahimta? Saboda ai wanda zai biya ya mutu, kuma ga su bai biya ɗin ba, su a ɗaya su za a zaƙula a ce su a mai da su, ba sa cikin gado. Shine abu na farko. Shine ka thamani mabi'in, kamar kuɗin wani abu da ya siya, lam yastalimhu al-ba'i'u, mai siyan bai karɓa ba, kuma yanzu wanda ya siya din shi kuma ya mutu, mai siyarwar bai karɓi kuɗin ba. Alba'i'u mai siyarwa, shi almushtari shine ya mutu, alba'i'u shine wanda ya ba da kayan amma ba bashi kuɗin ba. To sai a mai da ayi raddin wannan tarika din, wannan dainin. Sai wa mu'anu, a gyara nan, ba wa mu'unu ba, wa fata za a yi wa alhamzar. Wa mu'anu tajhizi, sai wato ainihin nauye-nauyen jana'iza, nauye-nauyen jana'iza. Me mu'anu? Sai ya ce hiya kullu ma yahtajuhu. Wannan mu'anu jam'u mu'una ne, kamar yadda aka fassara faɗin Annabi sallama, wato ainihin akan hadisin nan da yake magana akan sha'anin aure. Yawa, falahu ne man istata'a minkum alba'ata. Alba'a suka ce mu'anun nikah, shine nauye-nauyen aure, wanda ya sami ikon ba'a, ba'a ya kama kuɗin auren, muhallin samuwa, sannan kuma ikon wato ainihin tarawa, lafiya kenan ta mazantaka, shine mu'an. To shine ma a nan ta ƙara dawowa mu'an, mu'unatu, to jam'inta mu'anun kenan. Nauye-nauyen tajhizi, wato ainihin haɗa shi wannan mamaci. Hiya kullu ma yahtajuhu al-mayyitu, shine duk abin da mamaci yake buƙatar sa, min hini mautihi, a gyara, ba min hina ba, min hini mautihi. Amin yi mana mas'ala ko da fi'ilin da yake bayan ta mabani ne, a mu'rabi ne, min hina yamut. To shine za mu iya cewa min hina, min hini kasra za a yi, tun daga lokacin da ya mutu, ila an yi wara, har a lulluɓe shi, fi kabari, a cikin kabarinsa. Duk a cikin kuɗinsa za a yi masa wannan abun. Min nafaqati gasili, daga kuɗaɗen da za a ciyar ne masa wanka. A kaddara garin da yake masu wankan gawa sai an biya su, to a cikin kuɗin gadon da ya bari, kafin da an sallami bashi muta'alliki, sai me? Sai kuɗin wankansa. In ruwan wankan ma sai an so a ɗiba a siyo, mai wankan sai an biya shi, zai wankan a biya shi kuɗin. Wa ujrati kafani, masu yin kafanin ma sai an biya su, a biya su a cikin kuɗin. Wa hamli, dakon ma ba a ɗaugawa sai an biya su ma a zara kuɗin. Wa hafri kabari, da haka kabarin shi ma masu hakan kabarin sai an biya su a tsarin garin, a biya su. Wa dafnihi, fawon din a mata sukuni, daf daf, ba dafani ba. Da kuma binne shin, masu binnewan ma sai an biya, ko kuma kayan binnewar kamar irin tukwane ga garin da suke da amfani da tukwane, ko kuma balulluka ga garin da suke amfani da balulluka, ko azaru ga garin da suke amfani da azara, ita suke sassarawa su daddora ta, sa'an nan su zuba ƙasa. Duk wannan za a yi ba a cikin shi. Sannan wa diyunul mursala, kaga shine diyunul mutlaqa kenan. Sai kuma bashi, wannan mamacin ana bin sa bashi, amma bashin ba wannan kayan nasa da yake amfani ko yake siyarwa ba, a'a, kurin dai ana bin sa bashi. To ya za a yi? Sai a yi ƙoƙarin kayan za a sai da wasu a cikin kayan a biya bashi. An fahimci bambanci tsakanin addinin muta'allika ko? Su addinin muta'allika kaya ne ya siya bai biya kuɗin ba, ga su an gansu a cikin kayansa, to a ɗibe su a mai da su. Su kuma addinin mursala bashi kurin ake bin sa, kila ma abinci ya karɓa ko ya siya, kila ma wani abu ne da shauransu, kila ma wani kayan daɗi ne a ran da ya cinye su, ya ci kayan kwalam da makulashe da tanɗe da lashe-lashe, ya cinye kayansa a ranar, kuma bayan nan sai ya riga da ya mutu. To wannan kuɗin za a nemo a bayar, su at-tuyunu al-mursala. Wannan fa ba a zo gado ba har yanzu. Idan bashin ya cinye shi kenan, sai a ce wa 'ya'yansa to Eh, babu komai, mahaifinku ba abin da ya bari sai imani, shi ya ban muku, saboda haka sai a tafi a nema. Yawwa, ba abin da ya mutu ya ban muku sai imani. Wahiyar lati ta'allaqat bizimmati al-mursala, sune waɗanda suka ratayi da wuyan mamaci, wa thabatat biya, sun tabbata a wajensa, sawa'un akana dainu lillah, daidai ne wannan bashin ya kasance na Allah ne, ka kafaratin, kamar tarar azumi ko tarar ciyarwa ko kuma tarar yan tabawa, wa zakatin, ko zakka zai fitar amma watan yayi bai fitar ba kuma ya mutu, aw kana li adamin, ko kuma a'a, haƙƙin na ɗan adam ne, ka qardin, kamar rance ya ranta bai bayar ba, kuma ujratin, da lada, ya sa an masa aiki an kodago, ita ce ijara, an masa kodago amma aiki bai biya lada ba, nahwi zalika. Wal wasiyatu, to in an gama da bashi mursali sai kuma mai wasiya, sai a duba wannan mutumin yayi wasiya, ya ce a gina masa masallaci, ya ce a gina masa makaranta ko rijiya ko burtsatse ko bohal, sai a ɗiba, duk ba a zo gado ba. Sannan sai a ƙarshe wal irsu, sai kuma a ce abin da ya saura yanzu shine mai sai gado. Haka ake yi. Farko abin da za mu kalla shine daga cikin wajen wannan shine lokacin da mutumin ne ya tafi aikin haji, ya raƙumin sai ka da shi, wuyan sai ya balle, annabi sai ya ce a masa me, a masa likafani a fi sau bai. Kaga wannan kayan kusan shine gadon sa, amma annabi bai tambaya ba. Ya ce a farko nan malam ya kawo addinul muta'allika, kamar ya nuna cewa bashin za a fara gabatarwa. Matsalar da ke son tattauna kenan. Amma ra'ayin da ya fi farko, ya fi rinjaye a farko shine sai an fara fitar da abubuwan jana'izarsa, ko da ko wannan kayan na wani ne, in dai da su za a binne shi, to sai dai a binne shi da su, sai dai 'ya'yansa su je su nemo su biya, amma ba za a bar shi a binne shi tsirara ba, tunda da kayan a jikinsa. Iya su kenan kayan a duniya yake da su, kuma ya mutu, kuma babu abin da za a mallaka kafani, to su za a mallaka kafani ko kayan waye, sai dai 'ya'yansa su biya. A wannan ra'ayin muka ɗauka, to sai dai fa a cire wa'annan kayan na jikinsa, sai a je a maiwa da mai kayan, ya siya bai biya kuɗin ba, sai a samo ganye sai a lulluɓe shi. Akwai masu wannan fahimta, amma zancen da ya fi inganci shine a lulluɓe shi da kayan, saboda hadisin wannan mutumin da ya tafi aikin hajji ya faɗo, raƙumin sai karya masa wuya ya mutu, annabi ya ce wato ainihin ku masa wanka, ku yi masa likafani fi saubai, a cikin tufafin. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim.
Bai tambayi ko da ba shi.
Bai tambayi, malamai suka ce a nan gurin kaga annabi bai tambayi wannan mutumin kayan nasa ne, si yayi bashi ya ci ko kaza da shi, ko aro aka bashi ko aji aka bashi mai to da su kurin, sai kalli, sai gabatar da maslahar likafani akan maslahar bashi. To wannan ya nuna cewa ta fi muhimmanci, kuma wannan shine zahirin gaskiya. Bisa lalle mu dinga rayuwa muna tuna mutuwa, haka ne ko? Haka annabi ce akthiru hazima, akthiru dhikra hazimil lazzat, ku dinga yawaita tuna mai ruguza jin daɗi. In ka shimfiɗo rayuwa da tunani akan ta, to ka tunano kuma mai mutuwa kenan, musamman wannan lokacin na mutuwa fuja'a da dama an faɗe ta ba ta zo. Arkanul, Allah ya tsare mu, mutuwa ko kuma fuja? Eh, a can nake mutuwa in ce Allah ya tsare Allah. Kana da akwai rago wasu abubuwa da baka hada bai kammala ne, akwai dai.
Wanda shi gidan ya shirya.
Ya a shiru.
Amma wani bai shirya bai.
A
Ya bai shirya.
An ƙyale kake ka dinkin magana nan malam, nan duk yan uwa sun kintsa. A to akwai yan jam'iyyar kake nan.
Dukkan su ma ya to da cewa yin wurin shirya wanda ya magana. Waye shirya?
To arkanul irsi, a rukunan gado, talasatun, guda uku ne. Almuwarrithu, wanda ya bar gadan shine almuwarrith, shi mamacin kenan shine muwarrith, mai barin gado. Wa huwa almayyitu, shine mamaci, awil mulhaqu bil amwat, ko wanda ake riskar da shi da matattu, hukuman a bisa hukunci ko a hukunci, kalma fuqudi, kamar mutumin da aka nema aka rasa shekara da shekaru, kaga wannan mulhaqun ne mai bil amwat, kaga za a yi wato ainihin watan da me da dukiyarsa, ko da daga bisani zai dawo, tunda an jira an jira ki rayuwar wasu ba za ta kuntata ba a bisa rasa shi. Shikenan sai a ce masa ya ba zama cikin kasuwa. A'a, wanda aka faɗi wannan shine wanda aka nema aka rasa, Ya dawo aka auri matarsa. Shine fatawar da Sayyidina Umar ya bayar, kuma Imam Malik ya kata. Shine za a bata matar, za a ba dama za ta koma wajen mijinta na farko ko kuma za ta zauna wajen mijinta wannan. In za ta koma wajen mijinta na farko, shikenan kuɗin za ta yi wato ainihin istibra'i, ta tabbata ba ta da ciki, shikenan sai ta koma, ba sai an yi sabon ɗaurin aure ba. Matan wannan ce. Idan zai iya, idan ya ce baya so, shikenan. An ce wannan zance na biyu, shi mijin na biyu kenan zai iya bashi wani abu. In ko ba haka ba, ra'ayinta ne ita ce. In ta ce a kurin ta koma wurin wannan, shikenan, ba ma sai an ba wannan ko sisi ba, tunda ya riga da ya tafi, kuma an masa tajira tajira a shi shekara nawa muka ji ko shekara 4 da wata nawa, da wata 4 da kwana 10, duk ta yi wannan zaman, ai ta yi kirki. Saboda haka shi mutum wani gantali ya tafi haka irin shekara 4 a ce an neme shi an rasa, ba abinci, ba kuɗin abinci, ba aiki, ba kaza da shauransu, ya sallama kansa. Walwarisu, sai rukuni na biyu shine mai cin gado, huwal hayyu, shine rayayyen, ba da mautil muwarrisi, bayan mutuwar wato mai ba da gadon, mai gadar da gadon, awul mulhaqu bil ahya. Akwai wanda shi ma ba raye ba ne kai tsaye, amma an riska da shi da rayayyu. Kalhamli, kamar mai ciki, mutum ya mutu ya bar mace da ciki. To yanzu wannan cikin nan mai cin gado ne saboda rayayye ne? Eh, a'a. Rayayye ne, eh, amma a'a, saboda bai fito fili ba, amma rayayye ne saboda mulhaqun ne mai bil ahya. Yawwa, shi yasa za a sa jiran sa da sauraron hatta haihu. Sai rukuni na biyu shine wattarika. Asbabu mirasil wara salasa, sababan cin gado a arkanul irsi kenan. Wa'annan su ne rukunan cin gado. Shuruɗul irsi, sharɗan cin gado. Al'awwal, na farko, tahaqququ mautil muwarrisi, tabbatuwar mutuwar wanda zai bayar da gadon. Sai an tabbata ka mutu sannan za a ci gadon ka, dan ba a cin gadon mutum da ransa. Athani, na biyu, tahaqququ wujudul warisi, tabbatuwar samun mai cin gado hayyan da ransa ba da wafati muwarrisi. Sai an tabbatar bayan da wani ya mutu kai kana nan da ranka. In ya zama ma ka riga shi mutuwa, kaga babu cin gadon. الثالث, na uku shine al-ilmu bis sabab, sanin sababi, al-muqtadi, wanda zai hukunta, lil irsi, a sakamakon me kake son ka ci gadon sa, saboda kai ɗansa ne, mahaifinsa ne, mijinta ne, matarsa ce, dan uwansa ne, yar uwarsa ce. Shine as-sabab, al-jiha kenan suke faɗa lokacin, jiha da take al-muqtadiya lil irs. Mawani'ul irsi, abubuwan da asbabul irsi, sababan da suke jawo a ci gado, kamar yadda wato ainihin mai rahabiya yake faɗa ko asbabu mirasul wara salasa wa haya la asbabu mirasul wara salasa, asbabu mirasul salasa salasa ma ba da wannan. To bai ya dan kwanta mu, amma dai wahaya nikahun wa wala'un wa sabab wa nasab, ma ba da wannan lil mawarisi sabab. Asbabu mirasul wara salasa kullum yufidu rabbahu alwirasa. Yawa, shine baitin. Sababan guda uku ne almuttafaqu alaiha, wa'anda aka samu ittifaqi akan su, wahiya su ne thalasa: an-nikahu, aure. Ana samun aure, aure na zama sanadiyar cin gado saboda mijinta ne, saboda matarsa ce. Sannan wan nasab, sai nasaba, saboda mahaifinsa ne ko iyayensa ne, saboda 'ya'yansa ne ko 'yan uwansa ne. Walwala'u, sai walici. Idan mutum ya yanta bawa, bawan nan bai da kowa, to innamal wala'u liman a'taq. Walicinsa in ya mutu dukiyar nan taka ce ba. Na'am, eh, ma'ana can lafazin hadisin nan yake cewa da mace take cin dukiyar gado kaf sai wannan fuskar, shine ta yanta bawa, bawan ya zanto bai da kowa, idan ya mutu ita ce za ta anshe gadon sa gabaki ɗaya. Amma ko mahaifinta ya mutu bai da kowa, sai ita ba za ta cinye gado ba. Ko ɗanta shi kaɗai ya mutu ya bari, ya mutu ya barta ba kowa, ba za ta cinye gadon sa ba duka. Amma wanda ta yanta da dukiyarta da kuɗinta ya rasa kowa ya mutu, dukiyarsa kaf ta ce. Mawani'ul irsi, abubuwan da suke hana cin gado: arriku, bauta. Bawa baya cin gadon sayyidinsa, ai shi ma dukiyar sayyidinsa ce. Wal qatl, sai kisan kai. Idan mutum ya kashe wanda zai gada, baya cin gadon sa. Wa yamna'u shakhsa min al mirathi wahidatun min ilalin thalasi, wa hiya riqqun wa ikhtilafu di wa hiya riqqun wa hiya qatlun ku Fa ya qatlun wa riqun wa ikhtilafu dini fa faham fa laysa shakku kal yaqini. Wa ikhtilafu dini, sai sabawa addini. Wanda za a gada musulmi ne, wanda zai ci kuma gadan menene? Kafiri ne, ba gado tsakanin ma'abota addini. Aqsamul irsi, rabe-raben gado. Al irsu yanqasimu ila qismain, gado ya rabu gida biyu. Irsun bi fardin, akwai gado da farilla. In an ce farilla shine wani gwargwado da Allah ya sa za a bawa mutum. Wa irsun bi ta'sib, akwai kuma cin gado ta hanyar mai asibci. Asibci shine kammale dukiya, abin da ya saura ka tafi da shi. Hiyazatu ma baqiya aw ma tabaqqa min al-irs. Fal irsu bil fardi, abin da ake nufi da cin gado ta hanyar farilla, an yakuna lil warisi nasibun muqaddarun, wannan mai gadon ya zama na cewa shari'a ta tanadar masa wani rabo abin kaddarawa sananne, kan nisfi, kamar miji ana ba shi rabi, haka ne ko? War rubu'i, kamar rubu'i, mace ana ba ta rubu'i, 1/4. Sai wal irsu bit ta'sib, akwai kuma cin gado ta hanyar ta'asibi, ta'asibci ko a ce asibci, shine an yakuna lil warisi nasibun ghairu muqaddarin, ya zama shi mai cin gadon ba shi da rabo abin kaddarawa, kurin shi zai tsaya ya jira abin da aka kwasa aka rage ya zama nasa, in ba kowa ma ya kwashe gabaki ɗaya. To akwai wanda yake cin gado da asibci kadai, akwai wanda yake cin gado da farilla kadai, akwai kuma wanda yake cin gado da farilla da kuma me da asibci. Alwarithuna minar rijal, masu cin gado daga maza, tunda Allah ya ce lirrijali nasibun, maza suna da gado. To su waye mazan? Yace wa huma asharatu, a ƙara zama asharatun ba tu ba, tun su 10 ne, mutum 10 ne ijmalan a dunkule, in za a fasa kuma mutane 15 ne. Alibun ɗa, wa bunu libin da ɗan ɗa, al'abu uba, aljaddu kaka, al'akhu ɗan uwa, ibnul akhi ɗan ɗan uwa, al'ammu baffa ɗan uwan mahaifi kenan, ibnul ammi ɗan ɗan baffa, ɗan baffa, azzauju miji, al-mu'tiq wanda ya yanta bawa. In ka lissafa 10, to akwai wanda suke fasuwa. Yanzu kaga kamar ɗan uwa akwai shaqiqi li'abbi, kaga an samu karuwa. Baffa akwai shaqiqi, baffa li'abbi, baffa ɗan baffa shaqiqi, ɗan baffa li'abbi, kaga duka wayannan ai suna ciki. To su ake fasawa su koma 15. Alwarithuna minan nisa'i, masu cin gado daga cikin mata, tunda an ce walin nisa'i su ma, to hunna sab'atun, su kuma bakwai ne ijmalan a dunkule, in za a fasa su kuma 10 ne, bakwai a dunkule, 10 kuma a farfashe. Albintu ya, bintu libni yar ɗa, al'ummu uwa, aljaddatu kaka, al'ukhtu yar uwa, azzaujatu mata, mata aure, almu'tiqatu wadda ta yanta. Kaga yar uwa ai akwai shaqiqiya, akwai li'ummi, haka ne ko? To alfurudul muqaddaratu fi kitabillah, wani zai ce to an ce akwai masu cin gado ta hanyar farilla, to mecece farillar da Allah ya faɗa ake bawa suwana da suwana? To farillar da Allah ya kaddara a littafinsa fi kitabillahi ta'ala sittatun, guda shida ne. Akwai annisf, rabi, shine one over rabi kenan ko, biyu a raba ta nawa? Biyu a raba ta ɗaya ɗaya. Sannan akwai arrubu, 1/4, shi 1/2 shine rabi kenan ko, biyu ce aka raba ta, kaga ɗaya ɗaya kenan, shine 1/2, 1/4 rubu'i. Sai asumun 1/8, asulusan shi kuma biyu cikin biyu bisa nawa? Uku. Sai asulusu biyu ɗaya bisa uku, asulusu shi kuma 1/6, 1/6. Ashabul furudi, ma'abota farillan nan, wa ahwaluhum, da kuma halayensu, yaushe suke cin wannan? Ana iya samun wannan wani lokacin ya ci farilla nisfi, wani lokacin kuma ya dawo me? Ya dawo wato rubu'i. A yaushe wannan yake cin nisfi? A yaushe ko suwaye masu cin nisfi? Akwai su. Suwaye masu cin rubu'i, sumuni, sulusi? Shine karatun da malam zai. Wa ahwaluhum fil miras, a cikin gado. Mirasu zauji, malam ce mu ɗauko miji. Kaga wannan miji zai ci gado ta hanyar sababin me? Aure ko nasaba ko kuma wala'i? Aure. To miji walahu fil mirasi halatan, yana da hali guda biyu. Al'ula, hala ta farko, yarithu nisfa, yana cin gadon rabi, bi sharɗi, da sharaɗin Allah ya kuna lizaujati far'un, kada mata auren ta kasance tana da reshe, warithun, reshe mai cin gado. An ce reshe shine ɗa kenan ko? Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Kuna da rabin abin da matanku na aure suka mutu suka ban muku, amma da sharaɗin in ba su da 'ya'ya. 'Ya'yan nan ko naku da ku da su, ma'ana ɗanka ne daga gare ta, ko kuma ta auri wani kafin ta aure ka, To ko da tana da wani ɗan daga wani gidan, to ba za ka ci rabin dukiya ba, sai ka ci me kenan? Rabin gado. Shine in lam yakul lahunna walad, shine far'un warisun kenan. Athaniya, hali na biyu, yarisun rubu'a, miji yana gadar rubu'i, wani ba ne ba ɗanta. Misalul ula, misalin hali na farko malam zai ba mu, gashi nan yana ba da misali a cikin jadwali. Yace zaujun ammun, mace ta mutu ta barwa baffanta. An san baffa? Wan mahaifinta ko kanin mahaifinta. To kaga miji me yake nema? Tunda a nan tana da ɗa? Ba ta da ɗa. Kaga miji me yake nema? Yana neman nisfi. To saboda haka kaga kenan dukiya za ta zama kenan an raba ta nawa? Biyu kenan. Miji yana neman ɗaya bisa biyu, shi kuma ammi asibi ne. Sai haka sai a raba dukiya biyu. Kaga zaujin za a bashi ɗaya bisa biyu, gashi nan ɗaya. Sai ammun, gashi nan ainin ammun kenan, shi kuma sai a bashi mai shi ma ɗaya, tunda daman shi asibi asibi za a iya bashi daidai da mai farilla, sama da mai farilla, ƙasa da mai farilla. Yanzu a nan gurin an bashi mai daidai da mai farilla, domin shine daidai abin da ya raguwa.
An yaran tsaye kamar matsayin ba.
Mahaifinta yake, a matsayin daidai mahaifinta yake. Kuma ko da mahaifin nata ne haka za a yi, ko da mahaifin nata ne haka za a yi. Mahaifi baya sa miji wato ainihin ya yi ƙasa daga gadansa. Misalu saniya, misalin hali na biyu, shi inda miji yake gadan rubu'i, sai ce zaujin ibnun, haka ne? Ta mutu ta bar, sai mu sa matat imra'atun an zaujin wa ibni, ta mutu ta bar mai kenan? Ta bar mijinta. Sai a ce fal mas'ala min madha? Min sitta. Matsala wannan ba na so mu shiga wannan, in Allah da za mu zo yadda ake takasimi da tarika, mu dai bi karatun kai tsaye, tunda dama shi ma mala ce mabadi'u, mabadi'u kaga kenan awwaliyat, wasu basics ne, ba shiga za a yi ciki ba, madkhal ne, yawa key point ne na gado. To miji a nan gurin tun daga ɗa, kaga ɗa kuma far'un ne warisin, reshe ne mai cin gado. To me miji yake nema a nan tunda akwai far'un warisun? Rubu'i. Kaga kenan fal mas'ala min me? Min arba'a kenan. Sai a raba wato gadon nan huɗu. Miji yana neman ɗaya bisa huɗu, gashi nan. Sai a ɗaya, saura nawa? Saura kaso uku. Shi Ibnu, shi kuma ɗa yana cikin mai asibai. Kaga gashi nan ibnun, shi sai ya sama ainun ɗin nan me yake nufi? Ta'asib. Ainun ɗin nan me kenan? Ta'asib. Sai zamto salasa an bashi ya cinye. Mun gama da miji ko? An sallame shi. To mirasu zaujati, mira gado na mata aure, laha halata ne, mata aure tana da hali biyu. Al'ula, na farko, tarisun rubu'a, tana gadar rubu'i, ɗaya bisa huɗu. Kaga hali na biyun miji, mace tana iya fita da shi, tana iya siffantuwa da shi. Idza kanat wahidatan, idan matan auren ita kadai ce, to tana iya cin rubu'i. Wa yashtarikna fihi, suna tarayya a cikin wannan rubu'in. Yaushe? Idza ta'addadna, idan suka samu ta'addudi, suka yawaitu. In su huɗu ne, mijin kuma ba shi da ɗa, to suna neman me kenan? Rubu'i. Za a raba ɗaya. Ba ko da yaushe tumunin takaba tumunin, a'a, mace tana kuma iya samun me kenan? Rubu'in takaba. Ba kullum tumunin takaba ba. Abin da isa muke cewa tumunin takaba ya fi yawaituwa, saboda yawaituwa kaliban matan auren ana barin su da menene? Da 'ya'ya, ko da su ko kuma na wani gurin. Shi sa Allah ce wala hunna nisfu ma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin yusa biha ko yusi biha, tusuna biha, tusuna biha audain. Waccan ce tasu yusi ne ko tusuna biha audain. Na'am. To idza ta'addadna yaqtasimnahu, sai su raba shi bisawiyati, daidai wa daida. Idan matan auren su huɗu ne, za a raba gadon gida nawa? Gida huɗu. Idan abin da mijin ya mutu ya bari 400,000 ne, to za a ɗauki 100,000, sai matan su raba nawa? 25,000 biyar. Su huɗu sai su raba 25,000 biyar. Nan kuma 300,000 nawa ne? Na wannan ɗan nasa ne. Ina Wato shi sa ita ba ta son kishiya. Na'am? Idan ɗaya ce wannan 100,000 ta ce ita kaɗai, in su biyu ne kuma 50,000 50,000. Idan? Ai ɗan ko guda ɗaya ne, ai sai ya hargitsa lissafin. In ko ɗa ɗaya ne, in ɗan 100 ne haka lissafin yake, wannan ɗayan za a ba su. Idan 'ya'yan ɗaya ne, shi ma ɗan namiji ko mace haka zai haifar da lissafin. Ɗan namiji ko mace haka zai haifar da wannan lissafin. Na'am. Shi yasa ake son ku kyautata wa matanku da duk waɗanda aka san cewa mai ba cin gado za su yi ba sosai, kuma ba za su ci gado ba, musamman waɗanda ba za su gaje ka ba. Shi yasa Allah ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba. Idan waɗanda ma'abota ƴan uwanku suka zo za a raba gadon wani, su ba za su ci gado ba. Wal yatama, hamma da marayu, farzuquhum, wal masakin da miskinai, farzu almajirai, farzuquhum min, ku san musu wani abu daga cikin gadon. Wasu suka ce kafin a raba, wasu suka ce bayan an raba. Ana iya yin wannan a wasu kotunan gaga, an dan wani abu magadan da yadda su sai a dan raba wa mahalatta. To wannan Qur'ani, duk da wasu malaman sun ce wannan aya an soke, amma zance mai rauni ne ƙwarai da gaske, musamman marawatan su za su ce aya an soke ta dan kada a riga abinta. Allah ya ce farzuquhum minhu wa waqsuhum ta baya ce na ai ba waqsuhum da wa qulu lahum qawlan ma'rufa. A raba gado daidai. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullah. Wa'anda za su yi zalunci akan ƴaƴan wa'ansu ƙanana su ji tsoron su ma za su mutu su bar ƙananan yara masu rauni, su ma za a yi musu, za a gwada musu zalunci irin zalunci da suka gwada wa ƴaƴan wa'ansu ƙanana. Shine wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha, su ji tsoron Allah fa, sannan wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana, magana makatarciya ta daidai, wanda ba son zuciya, babu ra'ayi, babu wato ainihin biyo son zuciya ko ra'ayi na kare kai a cikinsa. Na'am. Bi sharɗin wahid bisawiya, za su raba shi daidai wa daida da sharaɗi ɗaya, wa huwa adam wujudul far'il warisi lizawji, a rasa samuwar reshe mai cin gado ga mijin, wa in nazala, ko da ko wannan reshen ya sauka, haka ne ko da ba ɗan mijin ba fa, ɗan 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 mijin, amma bi mahdi dhukur, da tsantsan maza, kai ya zama na a samu ɗan yarsa, yawa mace ta ratsa, a bi mahdi zukur, ɗan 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 ɗan, in akwai jikansa na 200 misali yana nan da rai, ga kuma matarsa, to wannan jikan zai sa matan nan me za su ci? Za su ci sumuni ne, 1 bisa 8, ba ɗaya bisa nawa ba, ba bisa huɗu ba. In dai yana nan to ya tsare, ya rubuta al'amari. Yawwa, shi sa ku kyautata wa matan ku kafin Allah ta'ala ya, musamman waɗanda suke ko san kuna an tara iyali da kuma ƴan uwanku da ba za su ci gado ba, kai tai musu alheri, musamman ka san ƴaƴanka kana mutuwa za su yi watan da za su yi budidi badada akan dukiyarka, za su tsare su kasa, sai dai isa ne in lokaci yayi, amma ba wani abu da za a shigar da ku. Zauja, ga misalin malam ya ce zaujatun sai akun shaqiq, mutum ya mutu ya ban mata aure, ya ba kuma ɗan uwansa shaqiqi. To kaga mata aure mai take nema a nan gurin? Rubu'i ko sumuni? Rubu'i. Kaga 1 bisa 4, za a raba dukiya huɗu, za a ba wa mace falil zauja wahid, kaga shine guda ɗaya. Walil aki shaqiq almim at-ta'sib ko gashi nan ainu, sai a bashi ukun nan, shine ma baqiya. Shine to kaga an yi aiki da alhiqul fara'ida bi ahliha, kaga a ba da farilla, yanzu farilla mace an riskan mata, fa ma baqiya, abin da ya saura, fa li aula rajulin zakarin, a ba wanda ya fi cancanta, namijin mutum namiji, gashi nan sai ka ba akun shaqiqun. Sai nan kuma ya ce matan gasu nan 4 ne, 1 times 4 kenan, su huɗu suke matan auren. Arba'u zaujat, mata ne guda huɗu, da kuma mai akun shaqiq. Ya mutu ya ban matan aure huɗu amma ba ɗa ko ɗaya, sai kuma ɗan uwansa shaqiqi. Sai a raba dukiya nawa ne? Za a raba dukiya huɗu ne, tunda ai su wa'annan dai matan auren, tunda babu far'i warisi, me suke buƙata? Rubu'i. Ai a raban gado farkon wa'anda ake fara sallama miji da mata. Duk sanda za a raba gado miji da mace ake fara sallama, sun fi kowa kusanci da dukiya, har iyaye kafin a zo kansu. Farkon wanda ake fara kalla an za a raba gado miji ko mata, sannan sai a shigo kuma 'ya'ya, mata, 'ya'ya, iyaye da shauransu.
Domin ita kila hadda wahala ta ma kila ka tara dukiyar, ta taimaka ma, ta dafa maka ruwa, za ka fita kasuwa taro kuɗin, ko ba haka ba ne ba? Ka kawo ka bata ajiya, ta yi kaza, ta yi kaza da shauransu. Shi ma in kuɗin ta ne, shi ma akwai taimakon sa, akwai kaza, akwai kaza. Shi yasa su ne mafi cancanta da a fara sallama su. الثانية sai hali na biyu, tarisu thumuna. Nan mun gama misalin shine akun shaqiqun ko? Yau mata aure za a bata, matan aure za a ba su ɗaya bisa nawa? Bisa huɗu. Haka ne ko? Ɗaya bisa huɗu. Sai akun shaqiq, shi kuma zai ci da ta'asibi. Nawa ne saura? Kurin wato nan ya faɗa ne za a iya raba matsalan ne ta koma 12. Wannan kurin fashin baki ne a dunkule, kurin ka ce za a raba ta nawa? Huɗu. Dan kurin a wuce, saboda abin da yasa an ka raba ita wannan ragowa ita ko kuma shi wannan guda ɗayan, ya za a kasa kuma wannan duk matan su samu? Shine za a tafi wannan nemo lambobin su shida, 12, sha kaza da shauransu, 24. Duk wannan ba wani abu ne, almuhim mu gane wannan lambar. Yawwa, an ba ta ɗaya, an ba su ɗaya ɗayan nan sai su raba shi su kuma mai kenan daidai wa daidai a tsakaninsu. Wannan ragowa guda uku kuma shi kuma na nawaye? Na wannan shi ɗakun shaƙiƙun ɗin ne. Yawwa, a nan za a ba shi nawa? 12. Shi ukun 12 ta kama su kuma a can wato ainihin tunda 16 aka fasa ta, aka fasa 16, za a ba su nawa? Huɗu. Yawwa, su kuma sai a ba shi 12. الثانية hali na biyu, tarisu thumuna, za ta gaji takwas. Idza kanat wahidatan, in ta kasance ita kadai ce, wa yashtarikna fi, idan kuma ma ba ita kadai bace za su yi tarayya, idza ta'addadna fi ko fi idza ta'addadna, in sun yawa, ya ka tasimna, za su raba shi ma bis sawiyati, daidai wa daida, bi sharɗin wahidin, amma da sharadi ɗaya, wa huwa wujudul far'il waris lizawj. In mijin ina da ɗa, to a nan gurin ba rubu'in takaba ba, sai kowa mai kenan? Tumuni. Yawwa, sumunin takaba, sumun ne ake cewa tumun, tumunin takaba, ɗaya bisa ta irin ka'idar Bahaushe na larabtar da larabci cikin hausarsa, tumunin takaba, tumuni kenan. Sai ya ba da misali, zaujatun ibnun bintun, mutum ne mutu ya bar matar aure, ya bar ɗansa, ya bar ƴarsa. Kaga mata aure mai take nema a nan gurin? Tana neman yawwa 1 over 8, kaga ɗaya cikin takwas. To za a raba abin 20 da nawa? Yawwa, abin da ake kalla shine ana iya fasa lambar da za a iya sallama kowa ne cikin sauƙi. To kuma alhamdulillah duk lambobin an samar da su, 12, 6, 24, da an ci sa shidan duk an iya. To amma ba laifi ko ya ka raba kai ma in dai yayi daidai, to wannan babu lissafi ne, ba kure shi ba. Dan a cikin ba wanda zai kama kan hadisi in aka ce an raba wannan abin a cikin hadisi ya zo za a raba 24 ko kuma 16 ko kuma kaza. A'a, lissafi ne kuɗin, ga formula an baka, kai kuma sai ka me ka rassantar da ita, kai mata rassa. Za a ba wa ɗa da ya, za a ba su wato ainihin za a ba su 14. Za a ba ta kaso, mata aure za a ba ta ɗaya a cikin takwas, shine uku kenan ko? Ya saura 21. Sai wato ainihin shi kuma namiji yana da ninki biyun abin da za a ba wa mai mace. Yan za a ba ta bakwai, namijin shi kuma a ba shi nawa? 14. Kaga an sallame shi a inda mata aure take ƙwaya ɗaya da kuma ɗa da ya. A inda matan aure suke su uku da ɗa da ya, za a raba dukiya 24. Matan aure za a ba su ɗaya bisa ɗaya takwas, sumunin ko? Sai su raba a tsakanin su uku. Yawwa, yar za a ba ta bakwai, ɗan kuma a ba shi mai 14. Mirasul abi, sai gadon uba. Wala thalasu halatin, a gyara ba halatun mutin mudafun ilayhi. Uba yana da halaye guda uku, hiya su ne: al'ula, hali na farko, ya risu sudusa, uba yana iya gadan sudusi fardan faqat. Halatin, kaga kenan mahaifi yana cikin me? Yana ci da farilla kuma yana ci da me? Da asibci. Wa hiya su ne ya risu sudusa faqat, fardan faqat, bi sharɗin wahid, da sharadi guda ɗaya, wa huwa wujudul far'il warith al muzakkar, shine samuwar reshe mai cin gado namiji. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa ko ɗansa namiji ko ɗaya ne, to babansa a maimakon wato ainihin ya cinye dukiya ga baki ɗaya ko ya ci da asibiti kaɗai, to babansa yana da gado da farilla, amma farilla ita ce mai, ita ce wato yawwa asibiti shine sudusi. Farillarsa ita ce wato ainihin sudusi. Idan da ɗa ne da uba, idan da ɗa da uba ne, to baban za a bashi sudusi ɗaya bisa shida, biyar ɗin kuma na waye?
Na ɗa ne. Amma idan da ya ce da kuma uba, to uban zai ci sudusi, sai kuma a ba 'yar mai kenan nisifi, sai kuma uban ya sake dawowa ya cinye ragowar. Yawwa, sai ya ci fardan wata asiban, farban wata asiban. Sai ce wa hum, suwaye? Su ne abna'ul mutawaffa, ƴaƴan wanda ya wafati, wanda ya mutu, wa abna'uhum, da su ma ƴaƴansu, ƴaƴan ƴaƴansu. Dan ɗan ɗanka ɗanka ne. Idan ka aure da ɗa, ƴaƴan da yake tarawa duka naka ne, suna dawowa zuwa usrarka, familinka. Amma an ka aurar da ƴarka, ita kuma ta tafi wani familin ta tara ne. An gane ko? Isa ba ƴaƴan mace ba sa gado a gidansu, amma ƴaƴan namiji suna gado a gidansu. Shine abna'una abna'u ghairina kenan. Wa haka ne? Abna'u kenan, abna'u banatina abna'u ghairina. Amma abna'u abna'ina ko banatu abna'ina kuma wannan me? Abna'una. Yawwa, banuna banu abna'ina, ma'anar baitin na kawo, banuna banu abna'ina. Wa in nazalu, ko da sun sauka, bi mahdid dhukur, da tsantsar mazantaka. Athaniya, sai halin uba na biyu, ya risu sudusa, yana gadar sudusi 1/6, fardan, da farilla, wal baqi ta'asiban, ragowa kuma bisa asibiti, bi sharɗaini, da sharɗi guda biyu. Wa huma, sharɗan su ne: na ɗaya, wujudul far'il warithil mu'annathi, samuwar reshe mai cin gado amma mace. Shine misalin da muka kawo ko? Wa huwa bintul mayyiti, shine ita ce yar mamaci, wa bintul ibni, da kuma yar ɗa. Yar ɗa, idan mutum ya mace ba ɗansa, amma kuma ɗan ya rasu amma ya bar ya, to yanzu wannan yar ta koma kamar mai yar mutumin, ba yar mutumin ba, gadon ta gadon yarsa. Yawwa. Wa in nazalat, ko da wannan yar ta sauka, bi mahadin dhukur, in dai misali yar ɗan yar ɗan yar ɗan ɗansa ce, ma'ana jikarsa ce amma ta ya namiji ta can ƙasa, in dai ta hanyar namiji take ta ratsowa zuwa ga mamacin, to shikenan yarsa ce. Ba na biyu, adam wujudul far'il warithil muzakkari, rashin samuwar reshe mai cin gado namiji, shi ma yana jawo uba ya ci mai sudusi. Yawwa, sudusi fardan, baki kuma mai ta'asiban. Sai a thalisa, halin uba na uku shine ya risu bit ta'asibi faqat. Akwai inda uba da asibci kurin yake cin gado, bi sharɗin wahidin, da sharɗi guda ɗaya, wa huwa in idamu, dan ma za a miyun, in idamul far'il warith mutlaqan, rasa reshe mai cin gado mutlaqi, a ce babu wani reshe, ya mutu, wato ba kowa, ba kowa daga shi sai shi, daga ɗa sai uba. To a nan gurin me zai faru? Uba zai kwashe duka duka dukiya, ba fardan, ta asiban zai cinye dukiya. Fa ya akuzu ma abqatil fara'idu, zai cinye abin da gadon ya bari, ko kuma nan zai ci ragowa. Misali, ka kadarta ya mutu ya ban matarsa, an ba mata rabi, sai uba ya kwashe mai kenan? Rabi. To idan kuma ba mata, bai zama kalala ba. Kalala shine wanda man la asla lahu wala far, bai da asali bai da reshi, ma'ana ba uwa ba uba ba ɗa ba ya, shine kalala. Amma zai iya yiwa ka same shi kuma da me? Da yan uwa. An gane ko? Amma ba uwa ba uba. Yastabtunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka, sai aka ce mai laysa lahu waladun, amma aka ce walahu ukhtun. Ashe kenan kalala za a iya samun sa da me? Da yar uwa kenan. Kalala shine dai man la asla lahu wala far, ba asali ba reshi, ba uwa ba uba ba kuma ɗa ba ya, amma za ka iya samun sa da ɗan uwa ko yar uwa. Yace fa ya'khudhu ma abqatil fara'id. Sai fuska ta biyu kuma, wa in lam yujad sahibu fardin, in ba ma abocin farilla ba a same shi ba, kamar ma ba mata kenan ko, akhadha al mala kullahu, uban sai ya ɗauki dukiya gabaki ɗaya. Anta wa maluka li abika. Wannan mutumin da ya kai kara wajen manzan Allah ya ce, ya Rasulullah, inna abi yuridu an yajtaha mali, babana ina so ya halaka min da dukiya, da na dawo sai ga an zari kaza, na ƙara dawa sai in bincika an zari kaza, sai ka ƙara ba ina so a tsayen masa da wato wannan zari zugar da ake masa. Sai manzo Allah ya ce, ai da kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne. Shi yasa da yana cikin aikin mahaifinsa ma ko da ba ransa.
Idan ba shi da uwa amma yana da uwa, za ta ci duka ita?
Na'am. A'a, uwa ba ta cin dukiya duka. Mafi yawan gadonta shine sulusi.
In ya kuma ma ta kura sulusi, in akwai yan uwa biyu zuwa sama, ba za ma ta ci biyu ba, sai dai ta ci sudusi, sai dai ta ci sudusi ƙwarai kuwa. Ba inda mace take cin gado duka sai in ta sai walici. Misali, misalul awwal, misalul ula, misali na farko shine me? Inda uba yake cin sudusi kadai, abun ibnun ko? Mata rajulun an abin wa ibnin, wani mutum ya mutu ya bar uba ya bar ɗa. Kaga fal mas'ala me? Min sitta, tunda akwai mai neman sudusi, sai a sallami uba ɗaya cikin shida, sai ɗa bitta'asib, kaga zai ci shi kuma mai kenan? Kamsa. Yawwa. Sai misalu saniya, hali na biyu shine lokacin da uba yake cin wato sudusi kadai da farilla, sannan kuma ragowar da ta asibci. Sai ce mutum ya mutu, yawa, mace ta mutu ta bar, yawa, ko namijin ma, a'a, ko namijin ne ya mutu ya bar bintin, ai daman ɗa ne namiji. Yawa, ya mutu ya bar, idan ma yarsa ce haka ne, mutum da ya da abu a wajen mahaifinta ai duk ɗaya ne, haka ne ko? Ya in yarka ta mutu, za ka iya gada ta gaba ki ko za ka iya ba? Yarka, ba ɗanka ba, yarka in ta mutu gadanta, in ba ta da kowa, ba za ka iya gaje duke ta ba? Za ka iya gajewa. Shi yasa nan gurin ko misalin ko bintin yasa ko ibnin da yayi mu, sai dai kurin shi ibnin yana hana uba ya sake dawowa ne. In namiji ne shi ba zai ba uba ya ci da asibiti da farilla ba, amma ya sakamakon ita kuma ba ta ci da yawa, tana ragewa, sai uba ya ci da farilla kuma ya sake dawowa ya ci da me? Da asibiti. In ya mutu ya bar yarsa, ya bar kuma ubansa, ko ta mutu ta bawa, ta bar yarta, ta bar kuma wa babanta, shi ma misalin ai yayi ko ba miji makadarta, kurin ta mutu ta bawa yarta, ta bar babanta. To kaga ya tana buƙatar nisifi, ɗaya bisa biyu. Abin da ya saura shi kuma za a ba wa a uba yana buƙatar me? Ɗaya bisa shida. A da akwai ya shida za a raba ta. Uba za a ba shi ɗaya bisa shida, yana buƙatar farillarsa ɗaya bisa shida, saura biyar. Ya tana buƙatar rabi, kaga uku a cikin shida, saura uku. Uba an ba shi guda ɗaya, kaga saura biyu. Kaga zai ci ɗaya fardan, zai ci biyu kuma me? Ta'asiban ko bi ta'asib. Wannan kuran uba shi ya kwashe dukiya. Daidai sun yi 50 by 50 ko da yar. Sai misalu salisa, misalin hali na uku shine lokacin da uba yake ci da ta'asibi kadai. Mutum ne ya mutu ya bar babarsa kuma ya bawa ya bar babansa. To a nan gurin uwa za ta ci ɗaya bisa nawa? Bisa uku. Kaga ai da ɗan tsoka. To a nan gurin uba ba zai ce yana buƙatar farilla ba, ya jira a sallami uwa. Ana sallama uwa, shi kuma abin da ya saura na waye? Nasa ne. Shi asibi daman shine ƙarshen ba da gado. Yawwa, mai farilla shine a farko. Mirasul jaddi, gado na kaka, shine baban uba. Wal muradu bil jaddi huna, abinda ake nufi da kaka a nan, aljaddu sahih, kaka ingantacce, wato kakan wato ainihin uba mubasharatan, wanda ba mace a tsakiyarsa. Wa huwa alladhi la yadkhulu fi nisbati ila al-mayyit unsa. Kaga shine wanda babu mai kenan, ba mace, ba mace ya haifa ba, ta haifi namiji, shine mamacin kenan. A'a, namiji ya haifa, ya haifi mataccen. An fahimta? Wa hum su ne abul abi, shine uban uba, wa in ala, ko yayi sama, baban baban baba. A san ana an ce ba ana zagi a nan gurin ba, ba inda aka ce malamai ake malaman fiqh suke zagi sai a nan abul abi. To walahu fil mirasi khamsu halat. Shi kaka yana da wato ainihin hali biyar a cikin gado. Alhalatu ko alhalatu thalathatu al'ula, halaye guda uku na farko. Wa'anne kenan halaye guda uku na uba? Kaka yana daidai da uba a can wa'ancan guda ukun can. Duk wancan halin da na ɗaya da na biyu da na uku, shi ma in ba uba, kaka wanda yake uban uba, duk shi ma zai zauna a wannan halayen. Kaga ba buƙata a maimaita su. Shi yasa ya ce as-sabiqatu nafsuha, su kansu, idza lam yujad al-abu, a nan a gyara, ba idza lam yujad al-abi ba, abu na'ibul fa'il, idan ba a samu uban ba to sai dori. Arabiya, hali na huɗu wanda babu shi a can shine halatul jaddi ma al ikhwati, halin kaka tare da yan uwa. Kaka ne tare da yan uwa.
Idan da uba, dan uwa yana gado? Idan da uba, dan uwa yana gado? Baya gado. Mutum ya mutu ya bar wansa, ya bar babansa, wansa yana da gado? Ko kaɗan babu. Hajab, akwai abin da suke masa hajab, hajabu hirman da hajabu nuqsan ko hajabu isqat. Hajabu hirman shine akwai wanda in yana nan kaf ba abin da zaka ci. Akwai kuma hajabu nuqsan, shi kuma in yana nan zai rage wato ainihin tsokar abin da zaka ci. To idan kaka yana nan, idan uba yana nan, yan uwa ba sa gado ga baki ɗaya. Kamar yadda idan dan uwanka shaqiqi yana nan, dan uwanka li'abi baya gado, balantana li ummi. To haka nan kaka, wasu suka ce idan kaka ne da kuma mai yan uwa su ma ba su gado ba. Wasu suka ce a'a, kaka bai da ƙarfin da zai iya tsare yan uwa, yan uwa za su iya musharaka da shi. Wa hadhihi mas'ala shine ma al-ikwati al-ashqai aw li abin, kaka ne tare da yan uwa shaqiqai ko kuma yan uwa li abi. Wa hadhihi mas'alatu mukhtalafun fiha, wannan mas'ala akwai saɓani a cikin ta ƙwarai sosai. Yasa babu sabanin da za mu ɗauka, mafi sauƙi mu ɗauka cewa shi ma kakan tamkar wane ne? Tamkar mahaifi ne, amma dai akwai maganganu. Alkhamisa, sai hali na biyar, halatul hajab. Akwai halin tsarewa, hajbi ba hajab ba, hajbi. Akwai lokacin da ake wa kaka hijabi. Fa innal jadda, kaka ne masa hijabi, yujabu bil abi. Idan akwai uba, ai kaka ba shi da magana. Kamar yadda idan akwai ɗa, jika ba shi da magana. Mahaifinka ya rasu, ɗanka sai dinga cewa yauwa za mu samu gado, ko zai samu gado. Gadon me yake da shi? Wai kakanka yake magana, wai zai karɓi gado. Kai ne ka haɗa alaƙarsa da mahaifinka, ba haka ba ne ba? To ɗanka ba shi da magana muddin kai kana nan da rai akan mahaifinka. Da baka nan yau, wato shine to ɗa sai ya magana, amma in ɗa ina nan, jika bai da magana, ko da jikan ɗa ɗin ne fa. Sai dai idan kai ka karɓo ta sai ya jira, kai kuma in ka shige sai ya karɓa. Amma idan na'am, eh, sai a yi fasa fasa, gaskiya ne.
Lokaci ɗaya amma kakan ya riga mutuwa.
Na'am.
In suka mutu a lokaci ɗaya amma kakan ya riga mutuwa.
Na'am.
Kaga uban yana da gado. Kuma dama lokaci ɗaya ne irin ɗan hatsarin mutum ne, Allah ya kiyashe mu.
Na'am.
Saboda haka ɗan yana da gado.
Ai ƙwarai, ɗaya yana da gado. In dai zamto ai akwai kakan da mai tsayin ran da in ba wasa ba sai kaga yana cin gadon ya'ya har jikoki ma, sai kaga yana cin gadon su in ya kwaso da yawa. Eh, ya kasa fa ya tsare. Sannan akwai abin da ban faɗa ba wanda yake hana gado, shine wato rashin sanin mutuwar wanda ya gabata. Idan a ce da ɗa da uba suka yi tafiya duk suka mutu gabaki ɗaya, to tsakaninsu duk ba gado, tunda ba a san wa ya riga mutuwa ba. Ko gini ya watso ya rufe su suka mutu gabaki ɗaya, ko suka ƙone ba a san wa ya riga, ko suka nutse a ruwa ba a san wa ya riga mai ba mutuwa ba. Shine rashin sanin wanda ya riga. Yawwa, akwai ragowar kamar wato ɗan zina, shi ma aka ce baya cin gado. Yawwa, baya cikin magada, sai dai mutum ya je in ya yarda ɗansa ne sai ya je, ko kuma an mai an danka masa shi, to ciyar da shi da kaza da shauransu zai kaza ɗansa, amma baya cikin magada. Zai iya gaya wa 'ya'yansa cewa wannan babu shi a cikin gado, karɓo shi yayi ko zuwa da shi sai ya ci gaba da masa alheri a cikin gida, amma dai ba shi. Akwai wanda ya taɓa tambaya akan wannan, eh? Eh, akwai gado ɓangaren shi tsakanin ɗan zina da ai kamar wanda aka kul'i ne, an ka kul'i tsakanin wato ainihin, ba kul'i ba, mula'ana, li'ani. In aka yi li'ani to akwai gado tsakanin matar, ai ta hakikatan ta haife shi. Me ya abin saɓani? Waye mahaifinsa? Ko ba haka ba ne ba? Amma Allah ya kiyaye mu. Na'am. Yawa, wa bi kulli jaddin aqrabin lil mayyit. Sannan kuma ba ana yi wa kaka hijabi ba da uba? To ba iya da kaka da uba ba, ana yi wa kaka hijabi da kaka. Idan akwai kaka na ɗaya, kaka na biyu an rufe shi, haka ne ko? Idan akwai kaka na uku, to kaka na biyu ya rufe mai kenan? Kaka na uku ya yawa kakan kaka.
Baban kaka.
Sunan eh, baban kaka.
Kaka ya bi.
Ya rufe baban kaka. Ƙwarai da gaske. Shine ƙwarai da gaske. Shine wa bi kulli jaddin aqrabi, a gyara ba aqrabi ba, aqraba ismu tafdil ne, aqraba lil mayyit. Mirathul ummi, sai gadan uwa, wala ha thalasu halatin, nan ma mai gyara ba tun ba tin. Al'ula, hali na farko, ta rusu fiha thulus, tana gadan sulusi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.